Da mu. Fadar shugaban Najeriya ta musanta kalaman da Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi cewa shugaba Muhammadu Buhari bai wa al'ummar Fulani jajen abin da ya auku ga 'yan uwansu a jihar Nasarawa ba. A cikin wata hira da BBC, Khalifa Sanusi ya zargi shugaban ƙasar da rashin nuna damuwa ga ibtila'in jefa bam da wani jirgi ya yi kan al'ummar makiyaya a jihar Nasarawa, abin da ya sanadin mutuwar gwammansu. Sai dai a martanin da mai magana da yawan fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya mayar, ya buƙaci Khalifan Muhammadu Sanusi ya nemi ahuwar kuskuren da ya yi, domin kuwa tuni shugaban ya fitar da sanarwa yana jaje kan lamarin. Ga dai abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
To, na farko dai ina so na ce mu a nan fadar shugaban ƙasa ba mu da jayayya akan kalamai da ya yi tsakanin shi da gwamnatin jihar Benue, wannan tsakanin su ne. Kuma muna so mu jaddada cewa shi Sarki Sanusi Lamido ya yi kalamai akan abin da suke gudana akan Fulani a jihar Benue. Mu a fadar shugaban ƙasa mun yi magana akai-akai, kuma shi yasa gwamna Ortom na jihar Benue har a yau ɗin nan bai daina takun saƙa tsakaninsa da shi shugaban Muhammadu Buhari ba. Amma dai abin da muke so mu ce shi ne mutumin da aka ce ya riƙe ƙasa kamar Kano ya kamata ya kalamai da ba za a iya tsayawa a kansu ba. Magana da ya cewa wa shugaban Muhammadu Buhari fadarsa ba ta ce komai akan wannan ta'adi da aka yi wa Fulani da jirgin sama na kai hari ba.
Amma wani zai ce kun ce wani abu ko fada shugaban ƙasa ko shi shugaban ƙasa ya faɗi wani abu game da wannan, ya yi wata magana game da wannan al'amari?
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarni ranar 27 na wata da ya wuce na Januwari. Ranar kuma ranar shi kansa gwamnan Nasarawa ya rasa babban ɗansa, cewa a yi saƙo na ta'aziyya ga Fulani ga dukkan al'ummomi na jihar Nasarawa akan wannan mummunan abu da ya faru na asarar rayuka da yawa. Yana musu addu'a, yana yin jaje. Sannan a cikin wannan sanarwa da muka ba da kuma jaje ga gwamnan Nasarawa akan rashi da ya yi na babban ɗansa. Saboda haka Sarki Sunusi ya ce wai ba a ce komai ba, bai yi adalci ga shugaban Muhammadu Buhari ba.
Idan wani ya dubi sanarwar da kuka fitar, zai ga cewa yawancin bayanin ta'aziyar ya karkata ne akan rasuwar shi dan gwamnan jihar Nasarawa, sai can ƙasa ne gaba ɗaya sakin layi na ƙarshe aka ce ana ta'aziyya kan waɗannan mutane kusan 40 da aka kashe. Kamar nan rai ɗaya an yi ta'aziyya mai tsawo, nan kuma an watakila an faɗa sama-sama.
Shin ka yarda cewa an yi ta'aziyya, an yi addu'a mutane da suka rasa rayukansu? Sannan idan ka duba taken da aka baiwa wannan jawabi, shugaban Muhammadu Buhari yana jaje da gwamnan Nasarawa akan rashe-rashen rayuka, ba ce rai ba. Ba mu ji daɗin wannan magana tasu ba, kuma muna fata zai dubi daraja da girman mukami da ya riƙe a baya, ya gyara magana, ya ba da haƙuri akan wani kuskure nasa.
Amma baka ganin wani zai ce ya kamata a ce an wuce batun jajantawa, an ɗauki matakai da kuma ba da umarnin bincike?
Na ai wannan bincike an fara yin sa. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta yi wannan bayani ai. Idan ba tare da amincewa ta shugaban ƙasa ba za su yi wannan bincike?
Malam Garba Shehu kenan, mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.